Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu, idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun kawo hadisin al-Imam Tirmidhi wanda Abdurrahman ibn Auf ya rawaito cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauke shi sun tafi wurin Ibrahim ɗan shi, ɗan Annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da ba shi da lafiya. Sun tafi tare da Abdurrahman bin Auf. Annabi alaihi salatu wassalam, saboda tausayin shi da Rahman shi, ya ɗauko Ibrahim yana gargaran mutuwa ya ɗora shi a cinyan shi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya fashe da kuka, yana kuka. Sai Abdurrahman ibn Auf yake tambayan Annabi alaihi salatu wassalam, ya annabin Allah, me yasa kake kuka alhali ka hana mu wato mu yi kuka? Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, a'a, ban hana ku kuka idan wata musiba ta same ku ba. Abin da na hana abubuwa guda biyu ne. Na haitu an sautaini ahmaqaini fajirain. Sautuka guda biyu ahmaqaini, wa'innan sauti, sautin wato wawayen sauti, fajirai ne, kuma sautuka guda biyu na fajirci. Ga su sauti na wawanci, ga su sauti na fajirci. Shine mutum yi ta ihu saboda musiba ta same shi, ya kekkece fuskan shi, ya kekkece rigan shi. Sa'an nan kuma warannatu shaitan, sai kuma sauti irin na shaiɗan, wato jin kiɗa da waƙe-waƙe. Sai ka lura a cikin hadithin nan, hadithi ne da Al-Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, kuma hadithi ne hasan. Sai ka lura Annabi alaihi salatu wassalam sai ya siffanta wa'innan halaye guda biyu da wato sifofi marasu kyau. Ya ce sautai ne ahmaqain, sautuka guda biyu, wato sautuka irin na wawanci, wato sautuka wato na wawanci, fajirai ne, kuma sautuka guda biyu na fajirci. Abinda Annabi alaihi salatu wasallam yake nufi, ga su sautin wawanci ne, kuma mai yin su ma zai iya zama wawa. Ga su sautuka ne na fajirci, kuma mai yin su zai iya zama fajiri. Saboda haka ba ko in ce ba zai iya zama ba, a'a, fajirci ne. Saboda haka mai yin su ma fajiri ne, mai yin su wawa ne kuma fajiri ne. Kaga Annabi alaihi salatu wassalam ya siffanta wa'innan abubuwa, mutum ya rinka ihu saboda wata musiba ta same shi, yana ihu, yana kekkece rigan shi, yana cewa ya bani, ya lalace, ya shiga uku, wai kai can shi, wai kazan shi, wai kazan shi. Ko kuma ranatu shaitan, wani abin farin ciki ya same shi, ya kunna kiɗa da waƙa, yana kiɗa, yana waƙa, yana raye-raye. Duk Annabi alaihi salatu wasalam ya nuna mana cewa wannan abin ba abu ne da mutanen kirki ya kamata su rinka yi ba, abu ne na fajirci, kuma fajirai ne suke yi. Annabi alaihi salatu wasalam ya hana mu yin wannan abin. Saboda haka ya kamata mu kula. Bayan ya kira kiɗa da sautin shaiɗan, sannan kuma ya nuna mana cewa mai wannan sautin fajiri ne kuma wawa ne. Sa'an nan an samu wani hadisi daga Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa sautani mal'unani fi duniya wal akhirah, mizmarun inda ni'ma wa ranatun inda musiba. Wannan hadithin al-Imam al-Bazzari ya rawaito shi, kuma hadithi ne hasan, hadisi ne da ya inganta. Annabi alaihi salatu wassalam, hadithin Anas, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa sautani mal'unani fi duniya wal akhirah, akwai sautuka guda biyu, wato wa'innan saututtukan Allah ya tsine musu a duniya da lahira. Wato wa'innan saututtukan tsinannin saututtuka ne a duniya, kuma tsinannin saututtuka ne a lahira. Kaga cewa ashe ba abin yi ba ne, abin da Allah tabaraka ta'ala ya tsine ma, ya ɗebe mishi albarka, kaga ba abin yi ba ne, ba abin farin ciki ne da shi ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan baka san saututtuka guda biyu wanda Allah ya tsine musu a duniya da lahira ba, kaga dai a ce mutum wato tsinuwar lahira dai dama kai tsaye sai wuta, Allah ya kiyashe mu. Tsinuwar duniya kuma Allah tabaraka ta'ala zai ɗebe ma wannan abin albarka, kuma zai ɗebe ma mai wannan abin albarka gaba ɗaya. Wannan mai yin wannan abin zai zama maras albarka a duniya, kuma gashi maras albarka Wanda Allah tabaraka ta'ala ya nesanta shi daga ni'ima a lahira. Allah ya kiyashe mu. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce idan baka san wa'innan saututtuka guda biyu ba, mizmarun inda ni'ima, ni'ima ta same ka, a maimakon ka gode wa Allah. Allah tabaraka ta'ala ya shar'anta mana abubuwan da za mu yi idan ni'ima ta zo mana. Daga ciki akwai godiya, daga ciki akwai sujada, sujada irin ta godiya. Za ka faɗi kai ma Allah tabaraka ta'ala sujada, ka gode mishi. Annabi alaihi salatu wasalam yana yi kuma ya shar'anta mana, sahaban shi ma suna yi. Duk wani abin farin ciki ko wata ni'ima idan ta same ka, godiya da ya kamata ka fara yi kafin komi, ka gode wa Allah tabaraka ta'ala a zuciyarka, ka gode wa Allah tabaraka ta'ala da aikinka, kuma ka faɗi kai sujada, ka bi sunnan Annabi alaihi salatu wasalam in kai haka. Amma ka kunna kiɗa ko ka sa a yi bushe-bushe a hole a saba wa Allah saboda wata ni'ima da ya yi maka, to wannan sautin Allah tabaraka ta'ala ya tsine mishi a duniya, ya tsine mishi a lahira, kuma ya nuna ba sauti ne mai albarka ba. Waranatun inda musiba, sai kuma ihu da ƙaraji da kuka lokacin da musiba ta zo ta samu mutum. Wa'innan halaye guda biyu kakab ɗinsu ba halaye ne na gari ba. Idan ni'ima ta sami mutum, musulunci ya shar'anta mana mutum ya bi, wato ya gode da zuciya, ya gode da harshe, kuma ya gode da aiki. Godiya da zuciya, ya ƙudurta cewa Allah tabaraka wa ta'ala shine ya bashi wannan abin, kuma kar ya jingina ma wani cikin bayan shi wannan ni'iman, cewa wannan shi ya mishi wannan ni'iman. A'a, ba laifi idan Allah tabaraka wa ta'ala ya baka ni'ima ta hanyar wani, ka gode mishi, saboda shi ne sababin ka samu wannan ni'iman. Ka gode mishi da baki, kuma ka ji cewa ya kyautata maka. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam cikin hadithin Tirmidhi, hadisi ne shi ma ingantacce ne, Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa man la yashkurun nas la yashkurullah. Duk wanda baya gode wa Allah, duk wanda baya gode wa mutane baya gode wa Allah. Alamun gode wa Allah shine idan mutane sun maka abin gari ka gode musu. Aƙalla ko jazakallahu khairan ka ce ma mutum, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ka kai matuƙa wurin yin yabo da godewa. Musamman kuma bayan ka yi mishi addu'a, in za ka iya saka mishi da wani abu na alkhairi, kai ma babu laifi ka saka mishi, domin Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Duk wanda ya muku wani abin arziki, ya muku wani abu nagari, to ku mishi mukafa'a, ku yi ƙoƙari ku biya shi, ku yi mishi abin da shi ma zai ji daɗi. Fa ilam tajidu ma tukafi'unahu, idan ba ku samu abin da za ku yi mishi mukafa'a ba, idan ba ku samu abin da za ku biya shi da shi ba, fad'u lahu, to ku yi ta mishi addu'a, ku yi mishi addu'an alkhairi, ku roƙa mishi alkhairi a rayuwar shi, ku yi mishi addu'a ma bai sani ba, hatta tarawna annakum qad kafa'tumuhu, ku yi ta mishi addu'a ko da ba shi a wurin, har sai kun ji a zuciyanku lallai kuma kun yi mishi abin nagari, kun mishi abin alkhairi kamar yadda shi ma ya yi muku. Saboda Allah tabaraka ta'ala baya son butulci, baya son kuma masu butulci. Allah baya son butulci, baya son masu butulci. Saboda haka idan mutum ne maka ni'ima, yi maka wani abu nagari, ka gode mishi. Allah ne ya maka, amma ta hanyar dan adam, babu laifi ka yaba ka gode ma wannan dan adam din, amma dai ka ji a zuciyarka wannan ni'iman daga Allah take. Da Allah tabaraka ta'ala bai ni'imta ka da wannan ni'iman ba, ba za ka same ta ba. Duk ƙoƙarin da ka yi kuma duk yadda ka yi ka samu, ba za ka samu ba. Inda duka mutanen duniya sun yi ƙoƙari su amfanar da kai ko su samar maka wannan ni'iman, ba za ta samu ba, sai Allah tabaraka ta'ala ya kaddara ya baka, kuma ya ce wannan ni'ima din taka ce. In ko ya kaddara ya baka, ka gode mishi. Godiyan ita ce za ta nuna wato ka yi ma Allah tabaraka ta'ala biyayya. Idan ka yi mishi biyayya, wannan biyayyan ita ce za ta nuna cewa lallai ka gode. Daga ciki shine ka yi amfani da wannan ni'ima da Allah ya yi maka, ka yi mishi biyayya, ka yi ma Allah tabaraka ta'ala biyayya, ka yi aikin da Allah yake so, ka taimaka ma marasu shi cikin ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya yi maka. Idan ka yi haka, yana nuna lallai ka gode wa Allah ni'iman da ya maka. Amma kuma idan ka bi wurin saba ma Allah da wannan ni'iman, ka samu ni'ima, ka gama makaranta ne, Ko ka samu promotion ne wurin aiki, ko wata ni'ima ce, ko wata irin ni'ima irin ta rayuwa ta duniya ko ta lahira ce ta same ka, a maimakon ka gode wa Allah, ka yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya, kuma ka kyautata wa makusantanka, ka kyautata wa iyalinka da 'yan uwanka, ka kyautata wa maƙotanka da mutane waɗanda suke kewayenka, ka kyautata musu, ka yi amfani da wannan ni'iman wurin bautata wa Allah. A'a, sai mutum ya tara mutane a kiɗa, a yi kiɗa, a cashe, a tara makaɗa da mawaƙa a cashe, a yi raye-raye, a saɓa wa Allah. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsine ma wannan aikin tun a duniya, kuma ya tsine mishi a lahira, kamar yadda ya tabbata a hadithin Annabi alaihi salatu wasalam. Kuma Allah baya so, kuma baya yana nuna cewa baka gode wa Allah akan ni'iman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka ba. Sai kuma rannatun inda musiba, musiba ta sami mutum, akwai abubuwan da shari'a ta shar'anta mishi yayi idan musiba ta same shi. Daga ciki, mutum idan musiba ta same shi sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma indaka ahtasibu musibati fa ajirni minha wa akhlif li khairan minha. Mutum abin da ya kamata yi kenan, ya kuma mai da al'amarin shi zuwa ga Allah, ya tabbata cewa Allah ne ya kaddara mishi wannan abin, wannan musiban za ta same shi. Amma kada ya yi irin abin da jahilai ko kuma mutane na jahiliya suke yi, suna iface-iface, suna wato abubuwan da ba su dace ba, yana ihu, yana yagan fuskan shi, yana sa kumba ya kekketa fuskan shi, ya kekketa rigan shi, ya keta wuyan rigan shi, yana ihu, yana tuma, yana cewa ya bani, ya lalace. Wannan ba al'ada ce ta musulmi ba, kuma yana nuna rashin sanin Allah. Mutum bai san Allah ba, bai kuma san cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne ya kaddara mishi wannan abin ba. Kuma daga cikin jigajigai ko kuma tushe ko kuma rukunin imani na ƙarshe shine kai imani da ƙaddaran da duk za ta same ka. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta maka na alkhairi ko na sharri ya faru da gare ka, ka yi imani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne ya kaddara wannan abin zai same ka. Imani da kaddara babba ne, jigo ne cikin wato rukunan imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya tabbata daga hadithin Abdullahi bin Umar yana cewa na rantsi da wanda rayuwa ta ke hannun shi, da mutum zai mallaki kamar girman dutsen Uhudu, bayan ya girmi zinari, ya mallaki dukiya kamar girman dutsen Uhudu na zinare ko na dukiya, ya ciyar da shi fi sabilillahi, amma sai kuma Allah Tabaraka ta'ala ya yi kama shi bai imani da kaddara ba, to Allah Tabaraka ta'ala baya son wannan aikin nashi, wannan aikin alkhairin nashi da ya yi ya tafi a karan banza. Allah Tabaraka ta'ala baya so. Wajibi ne gare mu gaba ɗaya, duk abin da ya same ka na alkhairi ne, ka tabbata Allah Tabaraka ta'ala shi ne ya kaddara maka wannan abin zai same ka, kuma ya same ka, kuma ka gode mishi, ka bi hanyoyi irin na godiya da muka ambata. Sa'an nan idan sharri ma ya sami mutum, ya wajaba gare shi ya yi imani cewa Allah Tabaraka ta'ala shi ya kaddara mishi wannan abin da ya same shi, kuma ya bi hanyoyi irin ta shari'a. Idan wato sharri ya samu mutum, ya zai yi? Daga ciki, bayan ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un zuwa ƙarshe, wajibi kuma ya ji a cikin zuciyar shi cewa Allah ya yi mishi haka ne domin ya jarraba imanin shi da haƙurin shi. Idan kai haƙuri, Allah Tabaraka wa ta'ala zai biya ka. Idan mutum kuma ya yi fushi, yana cewa "Why me, God, why me?" irin yadda kafirai suke yi, wai yana tambayan Allah ne wai me yasa shi ne wannan musiban zai same shi, wai me ya ma Allah ne, why me, God? Wannan yana nuna mutum bai yi imani da Allah ba, kuma bai yi imani da ranar tashin alƙiyama ba. Kuma wannan ba al'adar musulmi ba ne. Duk da wa'insu musulmin, sabida wato kasancewan suna rayuwa da wa'inda ba musulmi ba, suna ɗaukan irin wa'innan ɗabi'un. Shi ma musulmi ka ji wani sharri ya same shi, wai ya rinka cewa "Why me, God? Why me, God?" Wai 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 sabida meye wannan abin zai same shi? A'a, Bai kamata ka rinka tambayan Allah wannan ba. Allah Tabaraka wa ta'ala a Qur'ani yana cewa wa bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika lahum salawatun fi dunya wal akhirah. Wa bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kai ma masu haƙuri bishara. Alladhina idza asabatuhum musibatun, su ne masu haƙurin nan idan musiba ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musiba na samun su ba za su tsaya suna cewa why me, why me God, why me, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un za su ce, yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya shiryar da su, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allah ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wa'innan wa'inda idan musiba ta same su suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Su ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake musu salawat, yake musu rahma, yake musu wato ni'ima, kuma yake yaban su a wurin wa'inda suke tare da shi, su ne mala'iku. Wa rahma, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai musu rahma. Wa ulaika humul muhtadun. Idan kana son ka samu shiryayyu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirye da su, ya shiryar da zuciyarsu, to ka samu irin wa'annan mutanen. Kamar yadda ya zo a cikin Suratu Taghabun, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ma asaba min musibatin illa bi idhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Ba wata musiba da za ta samu ga mutum sai da izinin Allah. Wa man yu'min billah, duk wanda ya imani da Allah, yahdi qalbahu, Allah zai shiryar da zuciyan shi. Malamai suka ce yahdi qalbahu, Allah ya shiryar da zuciyan shi, abinda ake nufi musiba na samun shi, a maimakon ya yayyaga kayan shi yana why me God, yana iface iface, yana dukan fuskan shi, yana marin fuskan shi, yana cewa ya bani, ya lalace, ya shiga uku. Ba haka zai yi ba. Zai ce inna lillahi ne wa inna ilaihi raji'un. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana, kuma ya nuna mana cewa duk wanda musiba ta same shi haka ya kamata ya yi. Wannan ita ce wato wannan shine hanya wato da Allah, addinin Allah ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta mana, ya nuna mana abin da ya kamata mu rinka yi kenan. Kuma ya kamata ko ya wajaba duk lokacin da alkhairi ya sami mutum, kamar yadda ya tabbata a wannan hadithin, ya gode wa Allah ne ta hanyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta a gode mishi. Idan musiba ta same shi kuma ya koma zuwa ga Allah ta hanyoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta. Ana ta mun ishara ya kamata in dakata a nan saboda lokacin da aka ɗiban mu wannan filin ya ƙare. Nan zan dakata insha Allahu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake haɗa mu a shiri na gaba insha Allahu. Saboda haka a saurare mu. Ina miƙa godiya ta zuwa ga wannan gidan TV Wisal Hausa. Ina musu addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, kuma ya ƙara ƙarfafa su, ya ɗora wa'innan kyawawan ayyuka da suke akan mizanin ayyukansu na alkhairi a ran tashi alkiyama, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا قربت ساعة يا لها، وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى